Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 20. Faɗan Abba da kashedin kaka gare ni ya fara tariya a cikin kaina. Na hango irin ɓacin ran da ke shimfiɗa a saman fuskar mahaifina. Kawai sai na gyara zama cikin karewar murya. Na fuskanci Iyam cikin raunananniyar murya na ce da ita, "Dan Allah dan Annabi ki ya haƙuri da duk abin da ya faru." Shi ma na fuskance shi a hankali na ce, "Kai ma ka yi haƙuri." Cikinsu babu wanda ya ce da ni komai. Kaina a ƙasa, duk wanda ya kalle ni sai ya ji tausayina. Shi kuma ya numfasa ya ce da mahaifiyar tasa, "Yanzu zan kai ki gida ne ko sai an jima?" Kamar wadda aka tsikare ta sai cewa ta yi, "Wanne gida kuma Nazifi? Ka mance yau malam ya bar ƙasar? Kai dan Allah, kai dai Allah ya maka albarka ya ƙara buɗe. Ko dan sanin girman darajar iyaye ba za ka taɓe ba wallahi. Ai zuwa ne na zauna tare da ku kafin abban naku ya dawo. Tunda na ga lamarin gidan nan naka sai ƙalu inna lillahi. To kuwa kaga ai gwara a samu babba ya zauna tare da ku, ko a samu raguwar wasu iskance-iskancen. Ni tun da wancan karan da ta hora yaran nan da yunwa hankali na ya daina kwanciya gaba ɗaya. Yau da na ji batun tana neman sumar da su, kawai ƙara in zo in ci gaba da zama da su. Ba sai an zo an yi kisan kai ba. Ko don ganin idona za ta rage musu wata mugunta." Furucin nata ya zama daidai da saukar tsawa a tsakiyar kaina. Na ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaman Iyam a gidan nan? Wane irin zama za a yi kenan? Shikenan kuma na ƙara shiga gagarumar matsala. Farin ciki kam na yi ban kwana da shi sai abin da na ji na gani. Wane ɗakin zan zauna? Ko kuma ma ɗaki ɗaya za mu tare tare da yaran? Dan ni gaskiya ina tsoron sharrin 'yar nan. Kar ta koma cikin dare ta cutar da jikoki. Baka san wane shiri mugun mutum yake ba. Allah dai ya karya alkadarinta kawai. Ya soke numfashi ya ce, "Su a sama suke, ke kuma kin ga ba za ki iya. Su a sama suke, su a sama suke, ke kuma kin ga ba za ki juri hawa sama ba. Tunda akwai ɗakuna a ƙasa sai a kimtsa miki wanda kika zaɓa." Ya miƙe yana ɗaukar jakar kayanta. Sauka ya yi ɗakina na ƙasa. Suna zuwa na ji ta ja dogon salati tana faɗin, "Nazifi, ya za ka kawo ni cikin wannan ɗakin? Na san menene a ciki da za ka ce in kwana? Ai wallahi san ba zai yiwu ba. Ƙara ka bar ni in kwana a falon naku. Ni ba baƙuwar zafi ba ce. Amma wannan ɗakin sai in Ƙur'ani aka sauke masa aka yi turarurrukan karya sihiri shine dai zan iya kwana. Amma in ban da haka sakakaka ban yi shirin komai ba, duk da cewa azkar ɗin safe da maraice baya wuce ni." Ya ce, "Haba Iyam, ai ko baƙo ba za mu bar shi ya kwana a falo ba balle ke mahaifi. Ɗakin naki ne dai sai an karkaɗa ƙura tukunna. Kin san ba wani amfani ake da su, kuma dole sai an sanya gado a ciki. Ai Nazifi ko ɗan dariyar ƙasa ka kai ni, ni kwana zan yi akan in kwana a ɗakin wannan matar. Bari na je na gyara miki." Suka dawo falo har lokacin ina zaune yadda suka tafi suka bar ni. Suka wuce zuwa ɗakin da za ta zauna, ta dakatar da shi da cewa, A'a to, waccan shafaffiyar da mai ɗin ‘yar waye da tafi ƙarfin zuwa ta yi gyaran ɗakin?" Ya jiyo gare ni tana cewa, "Ashe haka yake tsoron ki shi yasa ya kasa ɗaukar matakin komai game da rashin haihuwarki? To tashi maza gyara min wancan ɗakin na farko, a shi zan zauna. In aka ce mutum na da haƙuri sai a yi ta cutar da shi. Yanzu a ‘ya'yana in ba shi da yake da uban haƙuri ba wa zai zauna ya ta kallon ki kina ƙin girmama ni?" Haka na miƙe na wuce cikin ɗakin. Ni dai tun da muka zo gidan nan zan ce sau ɗaya na taɓa buɗe nan. Ni dai zan ce sau ɗaya na taɓa buɗewa na shiga, shi ma ranar malam ya ba da turare ne. Shi ma ranar malam ne ya ba da turare ya ce a yi a cikin gidan a kowane ɗaki. Awa guda da wasu ‘yan mintuna na ɗauka ina gyaran. Na ci wahala sosai don bayana kamar zai karye. Bayan na gama na saka turaren wuta da air freshener. Sannan na fito na same ta ita da jikokinta. Na kalli agogo ƙarfe 9:30. Cikin girmamawa na durƙusa gefenta na ce, "Iyam, na kammala, ki zo ki duba ki gani." Tashi tai tana cewa mu je dai in gani. Allah ya sa ba gyaran son zuciya aka yi ba.
Ta yi gaban, ni kuma na ɗauki jakar kayanta na bita. Hankali na sam ya ƙi kwanciya da zamanta a gidan. Ɗaya na same ta tana bin ɗakin da wani irin kallo. Har cikin ranta na san yayi mata, amma kawai dai saboda a kushe ni a nuna. Har cikin ranta na san yayi mata, amma kawai dai saboda a kushe ka a nuna maka baka iya ba, dan an tsane ka, sai ta kyaɓa baki ta dube ta ce, "Kaya na fa?" Kafin na bata amsa sai ga ɗan nata ya shigo da ƙatuwar katifa wadda ta kan gadonsa ce ya ciro. Wajen biyayya kam wajen mahaifiya ba daga nan ba, yasa ita kanta kaf 'ya'yan nata ta fi son sa. Na kama masa muka sanya katifar. Na kama masa muka sanya katifar. Na kama masa ya sanya na kama masa muka sanya mata katifar. Ya bata sabon bedsheet mai bala'in taushi. Ya koma ya ɗauko sabon blanket da ya taho da shi daga Saudiya ya ajiye. Dama akwai sababbin fulalluka don aka ɗauko aka sa mata. Da yake da taimakonsa aka ƙarasa gyaran, sai ta washe baki tana yabawa, sai jera masa sannu take. Sannan shi kuma yana cewa da ita ta yi haƙuri, zuwa gobe za a kawo kayan gado da wardrobe da kuma sauran abubuwan buƙata. A'a, ni hakan ma ya ishe ni, Nazifi. Allah ya maka albarka. Ni da ba zama zan yi na dindindin ni da ba zan abin da ba zama zan yi na dindindin ba. Malam ne fa yana dawowa zan koma gida. Idan na zauna can ɗin hankali na san ba zai kwanta ba ne, tunda gidan naka ya rasa macen arziki. Kallo na yayi ta gefen ido ina kallon sa yayi Kallo na yayi ta gefen ido ina kallon sa, ya ja numfashi ya sauke ya ce, "Duk da haka dai za a kawo komai zuwa gobe insha Allah. Malam ko da kwana ɗaya zai yi ai ba za a bar ki haka ba, ballantane watanni zai yi." To ai shikenan, ka je ka kwanta ka huta, sai da safe. Yaran can ka turo min su mu kwana tare. Ya juya ya fita, ni ma na bi bayansa bayan na ce mata sai da safe. Bata tanka min ba banda tsaki da ta bi ni da shi. Tun daga wannan ranar na janye jikina daga Nazifi. Yaran da kuma uwarsa tsakanina da su gaisuwa ce, shi ma kawai zan samu arzikin ya amsa min ita. Shi ne ma kawai zan samu arzikin ya amsa min ita, amma ita Iyam kam da ma na ci daraja ta amsa min ciki-ciki. Shi kuwa idan ba magana ta zama dole ba ko ganinsa ba na yi, ‘yan uwansa kuwa sai su zo su yi ni ban gansu ba, don yanzu sun mayar da gidan kamar nasu. Tunda mahaifiyarsu na ciki duk bayan sati, tunda mahaifiyarsu na ciki a sati bai fi sau uku ba ne ba sa zuwa. Kuma in aka zo tun safe sai a yi ni ana nuna iko da isa, ai ta bidiri da bureɗeɗe. Ko ta kansu ba na bi in ban da gaisuwa da za ta haɗa mu da wacce in ban da gaisuwa da za ta haɗa mu wacce za a amsa min a wulaƙance. Dama in suka zo bana girki, da kansu suke shiga kicin su girka son ransu. Sun ce bani da iko da gidan, don haka ba za a yi musu iyaka ba. Ni dai ko kusa bana taɓa biye musu. Zaman ɗaki duk ya ishe mu. Ni ko kusa bana taɓa biye musu. Zaman ɗaki na ya fishe min. Ni a yanzu ba Nazifi kaɗai ne bana so ba, hatta aurensa bana so. Kuma har mutuwa ta naɗe ba zan manta da baƙin cikin da ya sa min a zuciyata ba. Bana tuna komai da ya min, haka bana tuna duk abin da ‘yan uwansa da uwarsa suke min. Abu ɗaya kawai nake tunawa, shi kaɗai ne ya tsaya min a rai. Shiga tsakanina da mahaifina da ya yi. Har ta kai yanzu idan na kira wayar Abba ba koyaushe yake ɗagawa ba, idan kuma ya ɗaga kuwa sama-sama yake min magana. Wata ran ma sai dai na kira Ummani in roƙe ta ta haɗa ni da shi. Fushi da Abba ke yi da ni shi ɗaya ne ke min ciwo ya dasa shi a zuciyata. Fushin da Abba ke yi da ni shi ɗaya ne zuciyata ke da shi a Fushin da Abba ke yi da ni shi ɗaya ne zuci Fushin da Abba ke yi da ni, shi ɗaya ne ciwon da ke dashe a zuciyata. Ba Nazifi da abin da ya dangance shi ba. Hakan ne kaɗai yanzu abin da ke saka ni in zubar da hawaye a kowace rana. Amma ba akan Nazifi da takaicinsa ba. Haka ina ji ina ganin mahaifiyata ta kwana babu lafiya. Amma Abba ya ce kar in kuskura in zo gidan, babu ni babu shi. Ranar ban iya rintsawa ba. Ban iya shan ko da ruwa ba. Amma haka muka yi waya da mahaifiyata ta bani haƙuri da shaida min ta samu lafiya. Bacin na san kawai faɗa ta don ta kwantar da hankalina. Ƙarshe sai yaran ne suka zo suka ce min sun je duba Ummani, har ma ta ba su sabuwar atamfa ta ce a ɗinka musu. Suna ta murna abin suka bani na ajiye, na ce musu su kai wa kakarsu. Ya ce kusan duk sati 2 sai ya zo gidana, ko in bai zo ba ya kira ni a waya ya ce in ba su. Da kansa yake saka yaran a gaba ya tambaye su na yi musu wani abu ne, amma kuma na san wannan sawar kaka ne. To da yake dai 'yan sharrin ba sa kansu sai su ce masa ban musu komai ba. Ban sani ba ko dan na fita sabgarsu ne yasa suka fara sanyi da makirci oho. Ni yanzu ma abu idan ina da buƙata Ummani nake kira, ita take tura min kuɗi in kashe sabgar gabana.
Da yake idan na tambaya fita yana bari. Kuma dalilin rashin zuwa na gida duba Ummani, maman Yasmin ta kira ni a waya, na zayyane mata duk abin da ya faru. Ta ce ashe shi yasa ya Shak yake haɗa miki kayan sallah? Ashe shi yasa ya Shak yake haɗa kayan sallah da ke wannan karan? Ta tuna ranar da har ita ma sai da ya mata masifa. Nan ta hau min faɗa da ke jarababbiya ce. Nan ta hau min faɗa da yake ita ma jarababbiya ce. Shi ɗaya ke iyawa da ita. Ita ɗaya ke da yake jarababbiya ce ita ma. Shi yasa ita ɗaya ke iyawa da jarabar mijinta. Kafin ta shiga roƙona akan na ajiye haƙuri da sanyi na gefe na ɗan wani lokaci na fara rama abin da ake min. Hakan zai sa su saduda. Amma wannan haƙurin da nake da shi ba za su amma wannan haƙurin da nake da shi shi ke ba su lasisin ci min fuska har ma da shi mijin. Saboda haka na aro rigar rashin mutunci da masifa da bala'i in saka in zama kamar wuta saboda zafin rai. In ci kutumar uban duk wani ɗan iska. In ci kutumar uban duk wani ɗan iska da ya min ko da kallon banza ne, balle ya nemi ya yi min magana. Ta ce hatta uwarsa kar in raga mata. Ƙarƙari in koyi kisisina in zama kamar ƙarƙari in koyi kisisina in yana nan in zama kamar zan sujjada a gabanta. A bayan idonsa kuma in nuna mata kar nake ba ni da mutunci ko ƙyas. Kar nake ba ni da mutunci ko ƙyas. Idan na fara hakan za su rabu da ni, su kama abin da yake gabansu ni ma in huta. Na ji shawarar tata na ɗan hau kan wata. Tunda lallaɓawa nake kar na zaƙe da yawa kuma a ƙara kai ƙara ta gida in shiga uku. Yanzu dai yadda nake haɗa rai idan na gansu har sharka yi min magana yake. Na fita harkarsa gaba ɗaya na cire tsoro. Sai ya fara mamakin hakan. Sannan kuma sai ya fara mamakin hakan sannan sai ya fara damuna. Ya fara neman shishshige min yana neman shiri. Ni kuwa sam na ƙi bashi fuska. Na nuna masa ni ma mutum ce mai zuciya a ƙirji. Ko fita zai yi bana damuwa da shi. Balantana in bisa in ce a dawo lafiya. Balantana in bisa in ce a dawo lafiya. Sai gashi in ya ga dama wani lokacin idan zai fita sai ya zo ya ce min zai fita. Ba kuwa na ɗaga kai in kalle shi. Hatta ɗakinsa yanzu tsakanina da shi in kai masa abinci in na gama in gyara. Karatu ma sai na so nake zuwa ya min. Ranar nan babu yadda bai yi da ni ba akan in zo ɗakinsa cikin dare na yi murƙisisi na ƙi zuwa. Domin na ƙudurci ni da zuwa ɗakinsa sai ranar da ya san darajata. To haka dai nake ta zama babu daɗi. Duk wani abu nawa da ya kamata ya zo Duk wani nawa wanda ya kamata ya zo gidan in gansa in ji daɗi, Abba ya hana domin da kansa ya sa Abba ya hana domin da kansa ya sa aka kira masa mai gadin da shi Nazifi yake faɗa wa mai gadin duk a lokacin da baƙo ya zo ya tambaye shi wurin wa ya zo, in dai wurina ne to kar a bashi ya shiga gidan. To ya shek ɗin ma da yake zuwa wurina, shi ma in ya zo dama faɗa ne yake kawo shi gidana, amma duk da haka ina farin ciki. Ta ɓangarensa yanzu kan ba ni da wata matsala tunda babu abin da yake haɗa mu. Daga wajen Iyam ne dai kam sai sauran 'yan uwansa. Abin da babu wata sauƙin matsala sai dai tsananta ma da ya fi na da. Sun matsa min sosai cin mutunci. Sun matsa min sosai cin mutunci suke min yadda suke so. Duk abin da suke min haka nake shanyewa in hana kaina damuwa. Tunda dai haihuwar ba ni zan ba wa kaina ba. Haka kuma shi da suke yi a kansa ɗin shi ma bai min ba. Tunda aka bashi su Atika ya rage damuwa akan rashin haihuwar. Maman Yasmin kuwa ranar ta saci hanya ta zo ta dinga faɗa min. Maman Yasmin kuwa ranar ta saci hanya ta zo ta dinga faɗan maita da rashin zuciya irin nawa ne yasa nake zaune a gidan. In bar masa gidan ma rabuwa da Nazifa ai ba zai hana ni ƙara yin wani auren ba. Na ce mata sam ba rashin zuciya ba ne. Ina gudun bakin mutane ne da kuma ɓacin ran iyayena. Domin duk ranar da Abba ya tashi zai ce min Domin duk ranar da Abba ya tashi zai ce min babbar bi Domin duk ranar da Abba zai tashi zai ce min babbar biyayyar da zan masa shine in zauna a gidan mijina. Ummani kuwa da ta tashi yi min nasiha za ta fara ne da haƙuri, sannan ta tafi da batun babbar suturar 'ya mace shine aure. Kuma gidan miji shine mafi daraja a wajen 'ya mace. Yau ya kama Lahadi na tashi da sha'awar yin jan lalle. Dama zan je kitso insha Allah daga can zan wuce a yi mun. Ko iya hannaye ne. Da yake muna da taron suna ranar Laraba. Jiya Ummani ta kira ni take faɗa min Asiya ta haihu 'yar ƙanwarsa Abba. Wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya. Wacce suke uba ɗaya. Haihuwar sosai ta saka ni farin ciki. Kuma a sannan ne ni ma na cire tsammanin akan ba zan taɓa haihuwa ba. Domin kuwa Asiya ta riga ni aure ita shekara 10 kenan. Sai yanzu Allah ya kawo haihuwar. Babu irin tsangwamar da bata sha ba, domin zan iya cewa har gwara ne. Tunda ita sau biyu mijin yana sakinta ga kishiya da ta sanyo ta a gaba. Da yake Allah ne mai bayarwa kuma komai da yake kuma Allah ne mai bayarwa kuma komai lokaci ne, sai gashi yanzu Allah ya bata. Ni ma Allah ya sa ina da rabo, ya bani ko don masu goranta min su gani ni ma ban gaza ba. Bayan na shirya na fito domin na je na yi ayyukan da zan yi. A falo na tarar da su gaba ɗaya suna zaune. Dama tun bayan zuwan Iyam, gidan duk ranar Lahadi yini suke a falo gaba ɗayansu. In ba yaran ne za su wuce Islamiyya ba. Shi kuwa tun can asali ranar Lahadi ranar hutu ce da lokacin iyalansa, balle yanzu kuma da mahaifiyarsa ke gidan. In ba masallaci ba ko ƙofar gida baya leƙawa. Ni dai in ka ganni a falo to zirga-zirgar aiki ce, don ba lallai don ba na zama balle raina ya ɓaci. Idan tana zaune ko na zo na zauna don taya ta fira, in baya nan sai ta kama faɗin kana zama tare da surukarka waje ɗaya saboda rashin ɗa'a. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Kar dai ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace?
Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.